Alƙur'an Allah kuwa ba kowace mace ce za ta iya soya miya yadda na iya ba. Ku tambayi Sheikh Yusuf Sambo lokacin da muke ATC, ko abin da Malam Ibrahim ba, Allahu akbar, Allah ji kansu, ko Sheikh Alhassan Sa'idu, Allah ji kansu, da suna da duk je ku tambaye su. Har ba suka zo su ce bari su zo gurin Sa'idu Hassan su ji miya da kake gani na ɗin nan, na iya miya Alƙur'an malam. To kaga wata matar ba ta iya rashin abincin nan, kuna dariya ne, wallahi rashin iya abinci yana kawo rashin jin daɗin zama. Ko ba ku yarda ba? Da tsakaninka da Allah, ka zo manja bai toyi ba, yana karnin man gyada, yana karnin manja din, gashi ɗanye ne a'a, dafaffe ne a'a, nama bai soyu ba, haƙora kuma yanzu ba ƙarfi gare su kamar da ba, ta zo ta balle ma haƙori wajen cin naman miya. Wannan mata ai abin da kike bai yi ba. Saboda haka mata ku gyara, mata ku gyara. Wata kuma ga ƙazanta malam, inda zo kusa da mijin har ma ana sanyi amma sai ya ji ɗoyi duk jikinta. Ba ma al'ada take ba a'a, amma wai ita haka take, ba ta wanka. Kin yi wanka da za ka dami ni da wanka. Wai wata wai mijin da ya je ta yi wanka, wai ita karuwa ce, ko yaushe zai ta yi wanka kamar wata kwaɗo. Ka ji wai kuma wankan za ta zarga. Ai mace yar kwalliya ce. Allah ne ya gaya mana awa man sha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Allah yana ɓata ainihin aƙidar Larabawa ta kafirci da suke cewa Allah ya haifi ‘ya'ya mata. Su waye? Sai suka ce wai mala'iku ‘ya'ya mata ne da Allah. Sai Allah ya ce to yanzu ku rasa ma wanda za ku danganta gare ni sai wacce a cikin kwalliya aka halicce ta, ita ce mai mace. Mace ‘yar kwalliya ce, in ba kwalliya ba mace, ba wanka ba mace, ba wanki ba mace, ba ƙunshi ba mace. Lalle da kuke gani yana da kaso wajen kashi abin nan. Wani malami ana kiransa Rajiraji yana magana akan darajar mace. Mace mai daraja, mai yin kaza za ta karu ga mijinta wajen soyayya. Sai ce lalle na ƙara musu kashi 67 na ainihin halittarta ta matintakarta. To yanzu kuma da lallen wai wai ƙauyanci, sai ka ga kafar mace ga ta nan kanda amma kafa kamar kafar Tanko. Don Allah ku gyara mata. Wallahi ƙunshi ba ƙauyanci ba ne, wallahi ƙunshi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata mace ta zo tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya saki zanin ƙofa, sai ta tsaya, sai tana magana, sai Annabi ya sunkuyar da kansa haka, sai ya ga kafarta, sai ya ce ya murya irin muryar mace amma kafa irin kafar namiji. Sai ta ce a mace ce ya manzo Allah. Ya ce da mace ce da ta yi ƙunshi. Mace kin zauna kabarki ya kunshin na akwai rufin asiri, bayan ƙara miki abin nan daraja da lallan zai yi, sannan in akwai tsago a diddigen ki lallan zai rufe. Ko ba haka ba Alhaji Abubakar? Saboda haka ashe kenan kun gani musulunci addini ne wallahi malam na tsafta, ba addinin ƙazanta ba. Saboda haka ki dinga wanka. Mace ta shafa turare a ɗakinta wannan sunna ce. Abinda aka hana ta shafa turare ta fita waje. Amma in kin shafa turare a ɗakinki ko a jikinki ko a tufafinki, wannan kin yi sunna. Balle ma a ce yau miji naki ne, ɗaki malam ya zama kamar ke ki zama kamar wata hurul inu. Malam kin yi wanka kuma kin tsefe kanki, kin gyara, kin yi kitso mai kyau. Har ma ana cewa malamai suna cewa kina iya jawa da mijin, kaga kitson nan ba za ka gani ba sai ka biya. Wannan abin nan badangarci ne, sakin fuska ce, ibada kike yi. Shi kuma ya ce to nawa zan biya? ₦2. Tabɗi ₦2 a sai dai 200,000. To da haka har abin nan kai kuma ka kawo ka bata. In ka bata kyauta wallahi Allah zai maida maka fiye da wannan. Kar ku yi wa matan ku rowa.